Kenan zai gabatar da addu'a insha Allah. A Abdulrahim Dr. Mansur Isa Yalwa Esquire, wanda shi ne babban limamin masallacin Juma'a na jami'ar ATBU da take Yalwa Campus, kuma HOD a jami'ar Bayero a ɓangaren Shari'a Islamic Law. A nan ɓangaren kuma akwai Dr. Usman Ibrahim Suleiman Biyaye, babban limamin masallacin Juma'a na Umar bin Abdulaziz da ke bayan gidan gwamnatin jihar Bauchi, kuma babban malami a jami'ar jiha wacce take Gadau. Muna ƙara addu'a Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, Allah madaukakin sarki ya sa a fara wannan taro lafiya kuma a gama lafiya. Saboda haka muna ƙara ba mai kuma haƙuri na lokaci da aka ɗan ja. Insha Allah ta'ala a gurguje zan bi abin magana zuwa ga malam insha Allah. Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka muna gabatar da gaisuwar musulunci gare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki da ya kaddare haduwar fuskokinmu a wannan bagire mai albarka a wannan munasabar da shi dan uwa Alarama Yasir ya gabatar. Kamar yadda ya ambata, tsarin wannan darasin ko muhadarar za ta gudana ne insha Allah a tsari na naduwa. Tsari na naduwa kuma akan sanya wanda zai jagoranci jilsa din. Sannan waɗanda za su amsa tambayoyi su tattauna akan matsalolin da za a tattauna a kansu, su kuma su zamo suna gefe da gefensa, ko da su ne gingima-gingiman malama. Kamar yadda sanarwa ta riga ta gabata cewar maudu'in wannan darasin an yi masa kirari da cewa ƙaddara ta riga fata ko? To, tunda aka ce kaddara ta riga fata, to muna sa ran cewa duk abubuwan da za mu tattauna abubuwa ne da suke da alaka da kaddara. Shine wanda a larabci ko a harshen shari'a ake cewa alqada'u wal qadar. Sune mas'alolin da za mu tattauna. Kowa yana da kaddararsa, kowa yana da abin da Allah madaukakin sarki ya kaddara masa. Wani Allah ya kaddara masa yayi karatu na ɓangaren addini, yayi kaza yayi kaza har ya zama lauya. Wani Allah ya kaddara masa yayi karatu a ɓangarori daban-daban na ilimin addinin musulunci ya zama babban Dakta. Wani Allah ya kaddara masa yayi aure na ɗaya, na biyu, na uku har na huɗu. Wani Allah ya kaddara masa yayi na ɗaya, na biyu har na uku. Wasu kuma da sauransu. Kowa dai kaddara ta riga fata. To insha Allah ta'ala za mu tattauna akan tambayoyi da waɗannan malamai za su mana dirasar su, in muka bi in Allah ya da za mu amfana. Muna fatan Allah ya amfanar da mu. Kuma abin da za mu saurara Allah madaukakin sarki ya sa ya zama hujja ne a gare mu ba hujja a kanmu ba. Zan fara da wanda yake gefe na ta wannan hannu. Ba don cin hanci ba ne, an ce babban limami ATBU waje kaza, kuma babban limami ATBU ba a babba babba guda biyu, dole ɗaya ne babban ɗaya ƙarami ne. To zan fara da ɓangarensa ba don cin hanci ba ne ba. A Profesa Mansur Isa Yalwa, wanda za mu tattauna akan matsalar da ta shafi maganan ƙaddara ne. A taƙaice ka yi mana shimfiɗa ta hanyar yi mana bayani yadda za mu samu haske da cikakken fahimtar in an ce ƙaddarar nan ma menene ƙaddarar take nufi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Dan uwana babban limamin ATBU Gubi Campus, babban yayana, babban limamin masallacin Umar ibn Abdulaziz a nan Bauchi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Imani da ƙaddara wani jigo ne daga cikin ginshiƙai na imani a musulunci. Ƙaddara ita ce kamar yadda Bahaushe yake ce mata ƙaddara. Hukunci kenan da tsari na gudanuwar al'amura a rayuwa yadda Allah ya tsara su. Wannan duniya da muke ganinta, Allah ne ya yi ta. Duk abin da yake cikin duniyar ma Allah ne ya yi shi. To sai Allah ya gudanar da tsarin gudanar da duniyar nan bisa wani tsari da tuntunin ya riga ya taskace shi, kuma yana tabbatar da shi ne bisa yanda ya tsara. Tun daga kan ranar da Allah ya fara halitta har zuwa ƙarshen rayuwa, sai Allah ya rubuta shi a rubuce. Wannan daftarin na tsarin yadda Allah zai gudanar da mulkin duniya, ya rinka tabbatar da abin da ke nan ya tabbata a rayuwa irin haka, shine ma'anar ƙaddara. To tunda Allah ne ya kawo, ya halicci duniyar, ya halicci ma'abota zama a duniyar, ba wanda ya isa ya yi wani abu a cikin duniyar da ya fita daga cikin tsarin da Allah ya tsara akan yadda duniyar za ta gudana. Wannan shine abin da ake nufi da ƙaddara. Amma asalinsa a Larabci ana ce alƙadar ko ana ce alƙada. Waɗanda na san a nan gaba idan an nisa cikin bayanin, Dr. Uthman Ibrahim Abu Hiba shine wanda zai cikakken bayani akan wannan, don dukkanmu nan ya fi mu ƙwarewa akan wannan babi da ke da alaƙa da aƙidar musulunci. To ƙaddara da kake ji ake ce mata ƙaddara da Larabci shine alƙadar. Alƙadar kuma kamar hukunci ne. Don haka yadda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara hukuncin duniya zai tabbata shine ma'anar alƙadar. Imani da shi kuma ɗaya ne daga cikin ginshiƙai na imani a musulunci. Abin da ya jawo wannan topic ɗin har ya zama yana da muhimmanci yanzu a wurinmu musulmi shine tun zamanin sahabbai, lokacin da aka fara samun ƙungiyoyi da suke fanɗarewa daga turbar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar al'ummar musulmi a kai, aka samu waɗansu da suka fara shakka da kokonto da rikita kwakwalen mutane akan imani da ƙaddara. Wannan shi yasa topic ɗin ya zama yana da matuƙar muhimmanci ka waye a musulunci, kar a yau a samu masu irin wannan aƙida ta karkata su kama ka shubuha a cikin addininka. Al-Imamu Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa cikakken bayani akan abin da ke da alaƙa da imani da ƙaddara da kuma abin da ya jawo wannan topic ɗin aka fara zance a kansa. Ya rawaito a cikin Kitabul Iman da isnadinsa zuwa wani cikin tabi'ai da ake ce Yahya ibn Ya'mur, wanda shi kuma ya ce farkon mutumin da ya fara kawo mutane rikita-rikita a addini akan imani da ƙaddara shine wani da ake ce masa Ma'bad al-Juhani a ƙasar Basra. Yace da ni da wani abokina Humayd ibn Abdurrahman al-Himyari sai muka yi niyyar tafiya Makka. Idan muka je ɗakin Allah mu samu wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya warware mana wannan matsala da aka fara kawo shubuha wa mutane akan ta. Shubuhar nan kuwa ita ce cewa Ta yaya za a yi ka ce Allah yana da hannu akan abubuwan da ake na taɓargaza a duniya? Idan ka ce haka, kana so ka nuna ka jingina wa Allah tawaya, ko ka jingina wa Allah zalunci, ko ka jingina wa Allah wato rashin tsari. Ta yaya Allah zai halicci duniyarsa kuma zai kawo kafirci a ciki, alhali wala yarda li ibadihi al-kufr, baya son kafirci, me yasa ya kawo kafircin? Don haka ba ruwan Allah da kafircin da ake a duniya. Allah ma bai san za a yi ba, ya ga ana yi ne kawai sai ya ce cap, haka za ku yi. Su a wautarsu, idan ka ce Allah ne ya kaddara kafircin da ake yi, kenan Allah yana kaddara sharri. Me amfanin sharri da har Allah zai kaddara shi kuma ya bari ana masa kuma baya so? Sannan suka ce duk wanda kaga ya je wuta, shi ya kai kansa wuta, ba ruwan Allah da aikin da yake yi. Wannan shubha tana iya shiga cikin zuciyar duk mutumin da aƙida bata riga ta yi naso a cikin ƙwaƙwalwarsa ba. Don haka da suka je sai suka ciki cibis da ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab. Sai suka bashi labari, suka ce ga waɗansu nan sun bayyana ƙarƙashin jagorancin wani da ake ce masa Ma'bad al-Juhani, suna cewa innal amra unuf, ai al'amari duka farau ne, haka kawai kake gani ya faru, sudufa, Allah madaukakin sarki bai sa hannu akan faruwar komai ba. Abdullahi bin Umar ya ce duk inda kuka ga wanda yake faɗan irin wannan, ku ce da shi ana bari'un minhu wa huwa bari'un minni, ba ni ba shi, ba shi ba ni har abada. Kuma na rantse da wanda raina ke hannunsa, mutum ba zai zama mai imani ba ko da ya ciyar da abin da ya kai gwargwadon dutsen Uhudu na zinari, saboda Allah ba zai zama mai imanin da Allah zai karɓa ba sai ya yi imani da ƙaddara. Don haka batun cewa innal amra unuf babu shi a addinin musulunci. Kowane abu a addinin musulunci yana tafiya da ƙaddara ne yadda Allah ya tsara. Don haka sai ya kawo hadisin nan mai tsayi wanda ake ce masa hadithu Jibril, wanda a ciki Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci rukunan imani, kuma ya sa al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi daga cikin al-imanu, daga cikin arkanul iman. Ina fata an fahimta. Wannan ita ce shimfiɗa akan ma'anar ƙaddara da kuma imani da ƙaddara da kuma asalin abin da ya jawo muhimmancin tattaunawa akan irin wannan, saboda mutane su gane matsala ce da tun da waɗansu suke da kokonto a kanta, amma kuma sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babu abin da ta bari wajen fayyace wa mutane gaskiyar addininsu. Wallahu a'lam.
Na'am. Professor, Allah ya saka da alkhairi. Na tabbatar mun samu wayewar kai da waraka kan matsaloli da yawa cikin waɗannan takaitattun kalmomi masu tsada da Professor ya fayyace mana menene matsayin wannan abin nan al-imanu bil qadar. Allah ya saka da alkhairi. Dr. Uthman Ibrahim Sulaiman Giyaɗe, za mu so ka ɗora mana saboda al'amarin ya zamo ya jeru, tunda mun ji menene ma'anar imani da ƙaddara kuma menene matsayinsa. To shin akwai bambanci ne tsakanin waɗannan kalmomi guda biyu na alqada wal qadr? Sannan kuma shin ɗaya ya fi ɗaya faɗi ne ko kuma dukansu matsayinsu ɗaya ne, daidai ne a yaren shari'a? Tunda ɓangaren naka ne, ina ganin kai ne za ka iya fayyace mana ta yadda ‘yan uwa ɗaliban ilimi duk yadda aka ce alƙada wal qadar musan menene alƙada, menene alƙadar, kuma a tsakaninsu wanne ne yafi wani faɗi. Tambayar ta fito? Bari mu je wajen ahalin abin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ƙaddara ce ta sa in zauna Da waɗannan manya-manyan malamai matsayin wanda za mu tattauna da su akan wannan maudu'i wanda yake mai girman gaske. Kuma wani abin mamaki shine kaddara ce ta sa wannan topic ɗin ya zama a wannan lokaci, domin waɗanda suka shirya wannan nadwa, in ba na manta ba, ya kai wata 3 ana magana, yau za a yi, gobe za a yi, jibi za a yi, gata za a yi. Cikin ƙaddarawar Allah maɗaukaki ba a yi ta ba sai a wannan lokaci. Da na ga cewa za a yi wannan nadwa a wannan lokaci, a daidai lokacin da ake maganar zaɓen nan, da ce karfa mutane su ɗauka cewa maganar zaɓe zabi, wanda ya kaddara ta Hausa ya ɗauka, wanda ku ta shauki kai ta wannan nazarin. Haka kuma kaddara Allah subhanahu wataala ta sa Dr. Ibrahim Adam Umar DC na baya tare da mu yanzu, wanda har a jiya jiya akan da shi za a yi wannan zama. Amma wani ikon Allah, yau sai ake cewa sawun giwa ya taka na raƙumi. Mahaifiyarsa haka kawai ta kira shi a waya, ta ce kana ina? Ya ce yana Bauchi. Sai ya fahimci fa ya daɗe bai je ba ne, tana son ganinsa. Sai ya ce mama, akwai wani abu ne? Ta ce eh, ka zo. Ya ce min ko gida bai je ba sai wuce DC na. Kaddara ta riga fata. Da haka Allah maɗaukaki ya kaddara da Dr. Umar Shehu Ali da shi zamu wannan zama. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya saka wa kowa da alheri. A kalmomi guda biyu da malam ya ambata, alqada'u da kuma alqadaru. Professor ya mana bayani mai cikakken fayyacewa wanda yake nuna cewa shimfiɗa ce ta me ake nufi da kaddara, wanda Bahaushe shi ma ba wani abin da yake gaya wa kaddara sai dai kalmar da Larabawa suke faɗa na kaddara, haka suke cewa kaddara. Babu wata kalma da Bahaushe yake amfani da ita sai ta wannan kalma. Sawa'un yana nufinta da kaddara mai kyau ne ko kaddara mara kyau, Bahaushe duka haka yake faɗa, sai ya ce kaddara, ai kaddara ta same shi. In alheri ya same shi ya ce kaddara, in sharri ne ma ya ce kaddara. Da haka Bahaushe ya yi kyakkyawar fahimta ta wani ɓangarori masu yawa akan ma'anar abin da ake nufi da kaddara. To amma a Larabci akan ce alƙadar, wani lokacin kuma sai a ce alƙada. Wani lokaci za ka ji sunan an faɗe shi da ƙaddara a yaren shari'a. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wa kana amrullahi qadaran maqduran. Kaga nan duk qadar aka amfani da shi. A wani lokacin kuma sai amfani da alqada. Fa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Kaga alqada a nan kuma alqadar. To malamai sun tattauna mai yawan gaske me ake nufi, me bambancin alqada wal qadar. Wasu malamai suka ce da alqada'u da alqadar duk ma'anarsu ɗaya. Da inda aka faɗa alqadar shine alqada, inda aka faɗa alqada shine alqadar. Wasu suka ce alqada'u a'ammu min alqadaru a'ammu min alqada. Idan aka ce alqadar ya haɗe da dukkan abin da Allah maɗaukaki ya kaddara shi zai faru, sawa'un ya faru ko bai faru ba. In dai an riga an kaddara shi zai faru, to sunansa alqadar. Ya faru ya wuce, ko yanzu yake faruwa, ko kuma a gaba zai faru, duk sunansa alqadar. Wasu daga cikin malamai suka ce a shi kuma alqada, suka ce a wannan ma'anar kenan. Waɗannan malamai suka ce alqada'u shi kuma abin da ake nufi da shi shine abin da Allah maɗaukaki ya kaddara shi amma ya riga ya faru, sai a ce to hadha qada'ullahi, wannan abin da Allah ya kaddara shi ne kuma ya riga ya faru. Amma wanda ya riga wanda bai faru ba, ba a ce da shi alqada'u. Haka su waɗannan malamai suka bambanta, suka ce alqadaru kenan a'ammu min alqada. Alqadar ma kana wa ma yakunu wa ma sayakunu min maqdurati Allah, fa kulluha qadar. Wal qada'u ma qadahu Allah subhanahu wa ta'ala wa waqa. Abinda Allah madaukake kaddara zai faru kuma ya riga ya faru, sai a ce su hada qada'ul lahi. Akwai malaman da suke ganin cewa alqada'u wal qadar kalmomi ne guda biyu waɗanda suke idza ijtama aftaraqa wa idza iftaraqa ijtama. In sun haɗu a wuri ɗaya, to kowanne yana cin gashin kansa. Idan kuma sun rabu, To kowanne yana da ma'anarsa ta daban. Idan an ce alqada'u, sai aka ce alqadaru a tare, kamar almuslimu ne wal mu'min. Idan aka ce almu'min wal muslim aka faɗe su, to ka san akwai bambanci da ake nufi, dan ba haka ba amfanin a faɗa. Da Allah ya ce innal muslimina wal muslimati, sai ce kuma wal mu'minina wal mu'minati. In ba bambanci tsakanin al muslimu al muslimina da al mu'minina, me yasa za a kawo su tare? Suka ce to akwai bambanci ne, in sun haɗu ana nufin wani abu daban, kamar al faqir wal miskin. Idan aka ce al faqiru aka yi shiru, to in faqirin yana nan zai amsa, in miskini ma yana nan zai amsa sunan, duk ɗaya ne. In aka ce wannan sadakar a ba fakirai, aka yi shiru, ba a kira sunan miskinai ba, to da fakirai da miskinai duk in suka zo sai a ba su, saboda kalma ce da tana haɗa su. Amma aka ce a ba da miskinai 10,000 10,000, a ba da fakirai 5,000 5,000, kaga kowanne an faɗi shigo, to miskini za a ba shi dubunsa 10, fakiri ba a ba shi nawa? Kaga nan ana nufin miskini daban, fakiri daban. Ina fatan kun fahimta. Suka ce to haka ne alqada'u da alqadaru idan suka haɗu. Alqadaru ana nufin cewa abin da Allah maɗaukaki ya hukunta shi zai faru a gaba, amma bai faru tukuna, sai a ce shine alqadar. Alqada'u kuma wanda ya riga ya faru, in an hada su shi ne kowanne yana cin gashin kansa. Amma aka raba su, lokacin da aka ce alqadar kadai aka yi shiru, to alqada'u ma ya shiga ciki. Haka lokacin da aka ce alqada'u kadai aka yi shiru, to lokacin alqadaru shi ma ya faru. Allah madaukake sa kun fahimci saƙon. Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi. Professor, ka yi dogon bayani akan cewar alqada'u wal qadar rukuni ne daga cikin rukunan imani guda shida, wanda yake nuna cewar ko da mutum ya amince ya yi imani da biyar ɗin, sai ya ƙi yin imani da wannan, to imaninsa bai cika ba. To shin akwai dalilai daga ayoyin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan magana al-imanu bil qadar? Idan akwai, to muna son mu fa'idanta.
Ya haƙuri ko?
Za a ji.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ba kawai imani da kaddara ba, kowane abu da yake da alaka da aqidar Ahlus sunna wal jama'a daga Alqur'ani aka ɗauko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba wani abu a cikin aqidar musulunci da ake samar da shi ta hanyar ijtihadi ko kuma ta hanyar kiyasi. Dukkan su Allah ya ce ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Imani da kaddara ya tabbata da Alƙur'ani da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Dr. Usman ya jawo waɗansu daga cikin ayoyin, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa kana amrullahi qadaran maqdura. Dukkan al'amari na Allah da umarnin Allah hukunci ne wanda Allah ya riga ya kaddara shi. Duk wani al'amari da kaga Ubangiji yayi, dama a cikin kaddara yake, kuma Allah yana zartar da abin da Allah ya kaddara ne. Shi yasa kowane abu da kaga Allah ya halitta, ya halicce shi ne bisa tsarin kaddarar da Allah ya masa. Wannan shine ma'anar inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Sannan dukkan abin da kaga ya faru a duniya, ko yana faruwa a duniya, ko zai faru a duniya, dama Allah ya kaddara shi kuma ya rubuta shi. Shine ma'anar wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Shine ma'anar ma asaba min musibatin illa bi idhnillah wa man yu'min billahi yahdi qalba. Shine ma'anar ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allah yasir. Duk waɗannan dalilai ne da suke nunawa daga cikin Alƙur'ani cewa ba wani abin da yake faruwa face ya dace da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara shi. Wannan shine ya tattaru cikin waɗannan ayoyi da kuma waɗansu ayoyin na Alƙur'ani mai girma. Haka kuma a cikin sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mun dai ji wannan hadisi wanda sababin faɗar hadisin ma shine don a tabbatar da imani da ƙaddara ya tabbata a sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Ɗaya daga cikin abin da ke tabbatar da addini ya cika shine imani da kaddara. Idan babu shi kuma addini bai cika ba. Shi yasa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, a ƙarshe sai ya ce atakum yuallimukum dinakum, ya zo ne don ya koya muku addini. Don haka duk abin da ke cikin wannan hadisi shine addini. Duk abin da aka cire daga ciki ya rusa addinin. To imani da kaddara idan babu shi babu addini, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna. Wannan hadisi da muka karanta yana ɗaya daga cikin manya-manyan hadisai da suka zama jagorori kuma jawami akan addinin musulunci gaba ɗaya. Shi yasa al-Imam an-Nawawi a ƙarƙashin sharhin wannan hadisin cikin sharhin sa na Sahihu Muslim ya ce wannan hadisi da kake gani shine wato asluddini kullihi, tushen addinin musulunci gaba ɗaya a cikin wannan hadisi yake. Ibnu Daqiq al-Eid da ya sharhin 40 hadisan da ya zo kan wannan hadisi sai ce wannan hadisi shine ummus sunna, kamar yadda Fatiha take ummul Qur'an. Yace dukkan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in dai kana so ka ji ta a taƙaice an dunkule maka ita, to wannan hadisi shine ummus sunna. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira shi da wato karantar da addini a ciki. Don haka wannan imani da kaddara wani ginshiki ne daga cikin ginshikai na imani wanda da shi ne addini yake tabbata. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana cikin hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As wanda yake cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allaha kataba maqadiral khalaiqi a qaddara maqadiral khalaiqi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana wa kana arshuhu 'ala al-ma. Allah madaukakin sarki ya kaddara dukkan abubuwan da suke faruwa a cikin halitta da waɗanda za su faru a cikin halitta da waɗanda suka faru a baya a cikin halitta. Allah ya gama kaddara su tun kafin ya halicci duniya da shekara 50,000. Kaga wannan dalili ne da yake tabbatar maka da yanda Allah ya muhimmantar da kaddara, kuma kaddara har ta zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin ta ma riga halitta, sai da aka riga aka gama tsara halitta da yadda halittar za ta gudana kafin aka yi halittar. Sannan kuma wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi maganganu akan kaddara a hadisai da yawa, waɗanda idan muka zo mai yawa ba da misali akan waɗansu daga cikin misalai na imani da kaddara da maratib ɗinsa, wannan za su iya fitowa. Amma dai waɗannan kaɗan ne daga cikin dalilai da suke nuna cewa imani da kaddara yana da tushe a ayoyin Alkur'ani, yana da kuma tushe daga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi. Dr. Usman Ibrahim Giyade, wannan al'amari na kaddara da ake ta tattaunawa a kai, wata rana yakan zo da abubuwa masu daɗi. Allah ya samu yi ta cin karo da kaddarori masu daɗi. To amma in ana raye, wata rana kuma za a ci karo da saɓanin haka. Shine dai kaddaran ko? To dokta, menene hukunci ne na yarda da kaddaran nan ta kowace irin fuska ta zo, ko mai daɗi ko akasin haka, menene hukuncinsa? Na'am.
Kamar yadda muka sani a matsayinmu na musulmai, da irin shimfiɗar da waɗannan malamai suka yi mana, wannan ƙaddara Allah Maɗaukaki ita ce shi ne ya ƙaddara ta. Kuma shi Allah Maɗaukaki shi ne masanin bayi, dan shi ya halicce su, shi ya samar da su, shi ne ya fi kowa sanin abin da zai amfanar da su da kuma abin da zai cutar da su. Shi yasa dukkan abin da Allah Maɗaukaki ya yi, to akwai hikima a cikinsa, ko ka sani ko baka sani ba. Wani abin za ka iya gane cewa ga hikimar da yasa Allah Maɗaukaki ya ƙaddara maka kaza, wani lokacin ba za ka iya ganewa me yasa Allah Maɗaukaki ya ƙaddara maka kaza ba. Abin da ya zama wajibi akan musulmi kowane lokaci ya sani, ya yarda da dukkan abin da Allah Maɗaukaki ya ƙaddara masa. Shine ma ma'anar imani da ƙaddara din. Idan Allah Maɗaukaki ya ƙaddara maka mai kyau ka karɓa, idan ya ƙaddara maka mara kyau ka karɓa. Idan ya ƙaddara maka mai kyau, muna nufin cewa mai kyau a wajenka, Dan shi Allah maɗaukaki komai a wajensa mai kyau ne. Kai ne zaka iya ganin sa sharri, amma Allah maɗaukaki baya halittar sharri zalla. Idan mutum ya fahimci wannan, to ya zama wajibi a kansa dukkan abin da Allah maɗaukaki ya jarrabe shi da shi ya karɓa. Ya fahimci hikimar da yasa Allah maɗaukaki ya ɗora masa wannan ko bai fahimta ba. Shi dai mumini ya sallama wa Allah maɗaukaki akan abin da Allah ya jarrabe shi. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ce inna Allah ta'ala idza ahabba qauman ibtalahu faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu as-sakht. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce lallai Allah maɗaukaki idan ya so mutane to jarraban su yake yi. Al-ibtila, jarrabawa tana zuwa iri biyu. Akan jarrabe ka da alheri, kuma akan jarrabe ka da me? Da sharri. Domin duk abin da ya same ka, duk abin da ya faru gare ka jarrabawa ce, sawa'un wannan abin mai daɗi ne a wajenka ko mara daɗi. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Allah ya ce za mu jarrabe ku da alheri kuma za mu iya jarraban ku da sharri. Ku ga wannan abin alheri ne ko ku ga wannan sharri ne, amma duk jarrabawa ce. To jarrabawa a nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, yana nufin cewa jarrabawa ta sharri wanda kai zaka gan shi abin a matsayin sharri ne. Inna Allah ta'ala idza habba qauman ibtalahu. Idan Allah madaukake so mutane sai ya jarrabe su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman radiya falahu ridha. Duk wanda Allah madaukake jarrabe shi, jarrabawarsa mai daci, wanda shi ba haka ya so ba, ba haka yake so ba, ba haka ya ji daɗi ba, amma dai Allah madaukake ya jarrabe shi, to sai ya karɓi wannan jarrabawar ya jingina zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya yarda da jarrabawar da Allah madaukake masa, ya mai da lamarinsa zuwa ga Allah, to zai samu yardar Allah. Da haka faman radiya falahu ridha wa man sakhita falahu saqt. Wanda kuma yayi fushi da kaddarar da Allah madaukake ya jarrabe shi da ita, to shi kuma zai haɗu da fushin Allah. Wannan hadisin yana isar mana sako mai girman gaske. Ashe dukkan abin da Allah madaukake jarrabe ka da shi, kai a matsayinka na mumini, abin da ake neman ka da shi shine kai saurin sallama wa Allah madaukake, ka jingina wa Allah. Kada ka jingina wa kowa, kada ka zargi kowa, kada ka yi tsammanin kowa ya dora maka. Kawai ka miƙa lamarinka zuwa gawa, zuwa ga Allah subhanahu wataala, ka yarda Allah ne. Domin in wani abu ne ma ka nema baka samu ba, waye bai baka shi ba? Allah ne. Domin da Allah maɗaukaki ya baka, babu wanda ya sai kange wannan abin daga ya same ka. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul Hakim. Duk ƙofar da Allah ya buɗe maka ba wanda ya sai rufe maka ita. In ka yadda da wannan, lokacin da ƙofar ta rufe baka shiga ba, to sai ka yarda ka miƙa lamarinka zuwa ga Allah subhanahu wataala, sai ka samu yarda a gun Allah subhanahu wataala. In kwa ka ki yarda daga Allah ne, ka koma wajen wasu kana tsammanin su za su baka mafita ba Allah ba, ka koma wasu hanyoyi da suka saba wa Allah ne neman mafita, ka bar hanyar Allah subhanahu wataala, ka jingina wa wasu wannan fitinar, ka jingina wa wasu wannan toshe ƙofar ba Allah subhanahu wataala ba, to sai ka haɗu da fushin Allah subhanahu wataala. Kuma abin takaicin, ƙofar dai ba za ka iya budewa ba. Gashi ka haɗu da fushin Allah, ga kuma ƙofar ba za ka iya buɗe ta ba, don duk ƙofar da Allah ya rufe ba wanda ya sai buɗe ta. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mutum ya amince ya karɓa, ya sallama da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara masa. Idan ma na sharrin ne ya yadda ya sallama. Idan akasin haka ne, wanda dama shine muka fi so, mu ta cin karo da na alkhairin, shi ma mutum ya yadda ya sallama, ya yarda da ƙaddarar Allah, ya yi cikakkiyar imani da sallamawa da maganar al'imanu bil qada'i wal qadar. Profesa Mansur Isa Yalwa, mutumin da ya irin wannan sallamawan, shin wasu irin alkhairai Allah Maɗaukakin sarki ya tanada masa zai ci gajiyarsu, wanda a yaren musulunci ake cewa thamaratul imani bil qada'i wal qadar? Shin menene Allah ya tanada ya tattala ma wanda ya irin wannan sallamawa wa wannan alqada'u wal qadar?
Wato yana ɗaya daga cikin abubuwa masu daɗi da addinin musulunci kaɗai yake da su a iya bincike na comparative religion, shine ba wani addini da yake da imani da ƙaddara sai musulunci. Shi yasa musulmi suka fi kowa a duniya sauƙin al'amari a nan duniya, banda kuma abin da za su samu na lada a wurin Allah.
Bincike na duniya ya nuna cewa, musamman waɗanda suke bincike akan ɗabi'a ta ɗan adam, sun tabbatar da cewa waɗanda suka fi kowa sauƙin karɓar calamities na duniya su ne musulmi. Za ku ga misali akan abin da ya faru a ƙasar Turkiya da ƙasar Siriya a cikin waɗannan kwanaki a makon da ya gabata zuwa mako 2, girgizan ƙasar da aka yi. Ɗaya daga cikin mafi munin girgizan ƙasa da ɗan adam ya gani a duniya kenan. A ce maka mutane 47,000 suka mutu a cikin girgizar ƙasar da aka yi a sekon 45, ko minti ɗaya bai kai ba. Amma in ba musulmi ba, ba wanda zai iya karɓar wannan. An samu mutane a cikin ɓuraguzai na gini wanda an saba cewa ɗan adam iya abin da zai iya haƙura da shi ya ci gaba da rayuwa idan babu abinci, babu abin sha, ba komi, sai dai rayu da oxygen kaɗai, shine yana kwana 2. Idan ya shiga kwana na 3, to tendency da zai iya ci gaba da rayuwa yana 10% ne and below. Amma an samu mutum bayan ya kwana 5, wallahi yana da rai, amma har aka ceto shi yana alhamdulillah, la ilaha illallah. In ba musulunci ba, ba inda zaka taba ganin wannan. In ba musulmi ba ne, bakin ciki ma kadai zai kashe shi. An ji mutum a ƙasa ana ɗaukansa da bidiyo, ɗansa yana sama, abu ya danne shi zai mutu, yaron yana ihu, shi kuma mutumin ya daure yana ce masa, ya ibni, qul la ilaha illallah. Yana baba, yana qul la ilaha, yaron yana amsawa har yaron ya cika a haka. In ba imani da kaddara ba, wa zai iya wannan? Wannan shine babban samara na imani da kaddara, shine ka samu kwanciyar hankali da musibar da ɗan adam in a asali ne ba zai iya ɗaukanta ba, amma wallahi kaddara sai ta sa sai ka samu Allah ya daɗa ƙara maka wato chance of survival a lokacin da mutane da yawa za su iya mutuwa. Ko wannan kaɗai ya ishe mu a musulunci. Ballantana babban ladan da Malam Usman yanzu ya ja mana, faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, faman radiya falahu ridha. Duk wanda ya yarda to zai ga yarda a wurin Allah. Kowa ko yana neman Allah ya yarda da shi, kuma yana nema a ranar kiyama Allah ya bashi har ya ji ya yarda. Ɗaya daga cikin abin da mutane suke ɗaukawa wa kansu a matsayin magani idan damuwa ta musu tsanani shine su kashe kansu. Yanzu ɗaya daga cikin abin da yake damun duniya, World Health Organization ta fitar da cewa ɗaya daga cikin abin da ya fi komi kashe mutane yanzu a duniya shine su su kashe kansu da kansu. Amma an samu yanzu a kowace shekara ta Allah mutum 730,000 suke mutuwa. Wato kusan ka ce 3 bisa hudun population ɗin duniya, misali a cikin miliyan 1 suke kashe kansu. 3 bisa hudun miliyan 1 suke kashe kansu sakamakon baƙin ciki da damuwa ta duniya. Amma wallahi ikon Allah, zaka jera kaga statistics ɗin, kaga ƙasashen da aka fi samun rate ɗin suicide a duniya, sai ka samu ƙasa ɗaya, biyu, uku, har ka je 20 baka ga ƙasar musulmi ko guda ɗaya ba. Duk wanda kaga a cikin ƙasashen musulmi ya kashe kansa, sai ka samu sai dai in ɗan ta'adda ne. Kuma musulunci ba ma yarda da haka ba. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. In ba musulunci ba, wa zai maka wannan? Rashin imani da kaddara yasa ƙasashe da yawa yanzu a duniya waɗanda suke da high rate of suicide, ƙasashe ne fa da suke da arziki a duniya. Ina yawan ba da misali da ƙasar Singapore, wanda ni na je na gani da kaina, ɗaya daga cikin ƙasashe a duniya da ya fi ko'ina jin daɗi kenan. Saboda ƙasa ce 'yar ƙarama, kuma ƙasa ce da Allah ya tara mata arziki da ci gaba na technology da kuma zaman lafiya da aminci da rashin damuwa ta ko ta ina, wanda ake gani akan kiyasi kowane mutum ɗaya a cikin 10 na population ɗin 'yan Singapore miloniya ne. Duk in kaga mutum 10, to ɗaya daga cikinsu miloniya ne.
Sannan ba talaka ko mutum ɗaya a ƙasar, in dai mutumin da yake rayuwa ne a abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira shi da poverty level, ba ko talaka ko mutum ɗaya. Talaka a wurin Majalisar Ɗinkin Duniya shine mutumin da a rana ba zai iya sama wa kansa naira 750 ba kowace rana. Yanzu ku a cikinku duk wanda iya sana'arsa ba za ta iya sama masa 750 ba, dala ɗaya kenan, to wannan mutum shine talaka. To babu ko mutum ɗaya a Singapore talaka, amma tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi ko'ina a duniya yawan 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 suicide. Me yasa? Rashin imani da ƙaddara. Ƙasashen Turawa yanzu idan mutum ya ji baƙin ciki ya dame shi, to hanyoyin da yake samun magani shine ya sha giya, ku ce ɗaya, ya je club, sai ya je kallon wasa. Shi yasa kaga an fi ko'ina a duniya ciniki idan aka gina filin wasa kala kala kala. Yanzu idan ka je Ingila kaɗai, kowane tim da ka sani daga cikin waɗanda suke Premier League da waɗanda kowace ɗaya daga cikin sana da filin ƙwallo, kuma kowanne in ya zo za ka ga an ce maka yana da capacity of 50,000 and above, amma wallahi za a cika shi ko da ba dabi ake yi ba. Kuɗi suke biya saboda su da wannan ne suke samun nutsuwa, saboda in mutum damuwa ta dame shi sai ya je ya yi kallon wasa kafin ya samu nutsuwa. Har a ranar Kirsimas ana sa ƙwallo kuma za a yi ciniki. Amma mu a nan ba sai ka je kallon wasa ba, imani da kaddara kawai zai sa matarka ta mutu ka haƙura, babanka ya mutu ka haƙura, mijinki ya mutu ki haƙura, a kayar da kai a kasa ka a neman aure ka haƙura, ka nemi makaranta baka samu ba ka haƙura, ga talauci ya mana katutu, amma ga shi nan duk kuna dariya. In ba imani da kaddara bai na zaka samu wannan? Shi yasa daɗin musulunci wannan shine babban tsamara na imani da kaddara. Jama'a mu ce alhamdulillah. Wallahi tallahi Allah ya so mu. Yanzu bari in baka misali. Ga mu nan dai mu yan Afirka, ga talauci ya mana katutu, ga ci baya, ga cututtuka, ga mu ne ƙarshen duniya a civilization, ga mu ne ake gashi ba mu da kyau a ido, duk ba mu ne a baya ba. Amma billahi lazi ko Turawa suna gani cewa babu inda social life ɗinsu a duniya ya fi tsari daban ƙaye irin na 'yan Afirka. Suka ce su ba su taɓa ganin mutumin da yana da damuwa amma bai san yana da damuwa ba kamar ɗan Afirka. Yanzu duk abin da ake faɗa kanmu nan kugun yarda, kai baka ji a jikinka. Suna cewa suna jin tausayin mu, ko gwanjo za a kawo sai su cire $10 sai su sa a ciki, a kawo wani ɗan Afirka in ya sa ya cire ya kashe. Ba abin da ya dame ka, kai baka jin duk wannan abin da ake faɗa. Wannan wallahi shine samara ta imani da kaddara. Imanin mu shi ya jawo mana wannan. Saboda haka in ka ce za ka yi magana akan wannan kawai wallahi darasi ne mai zaman kansa. Mu gode wa Allah da Allah ya bamu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya karantar da mu wannan. Ko wannan kadai wallahi manzon Allah ya bamu ya ishe mu, ya sa mu zauna duniya lafiya har mu dabu da wannan duniya lafiya. Ɗazun nan na taso daga wurin wata baiwar Allah, ɗaya daga cikin ɗalibaina ya gaya mun mahaifiyarsa ce, babansa tun lokacin da Allah ya masa rasuwa mahaifiyar ta damu, tana ta damuwa kullum, tana ta kuka. Shi na je nake mata nake daga ƙarshe kafin in tafi daga wurinta na je tana kuka, kafin in fita duk tana murmushi. Saboda kana fara mutum nasiha akan imani da ƙaddara. Ina fara gaya mata nace mata wannan haƙuri da zaki ki tuna da irin haƙurin da Abubakar da Umar da Usman da Ali radiyallahu anhum wa ani sahabati ajma'in suka yi haƙuri akan rasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Nace da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da mijinki da ya rasu wanne ne yafi miki? Tace manzan Allah mana. Nace to kika iya haƙuri da manzan Allah ballantana wannan? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana duk wanda damuwa ta dame shi, idza usiba ahadukum bi musiba, idan musiba ta dame ka, rayuwa ta tukuikuye, ka rasa wane, ka rasa abu kaza, ka rasa abu kaza, ya ce falyadhkur musibatahu bi, ka tuna da cewa ka samu babbar musibar da ta wuce komi shine ka rasa ni, fa innaha a'zamul masa'ib, sai ta zo maka rarrashi, sai ta zo maka ta'aziya. Wannan in ba mu musulmi ba wa yake da wannan?
Allah ka ƙara mana imani da ƙaddara.
Amin. Dakta ya haƙuri, bari mu sake komawa wajen Professor Mansur. Professor, ka yi maganganu akan wani a ƙaddararsa za a kasa shi a wajen neman aure, amma saboda imani da ƙaddara sai ya haƙura. Ka yi maganan talauci, wani yana ta nema abubuwa su warware, abubuwa sun gagara. Saboda ƙaddara, idan ya yi imani da ita sai ya samu sauƙi a zuciyarsa. To tambayar mu gare ka, Professor, shin mutum ya jajirce da ƙoƙari wajen addu'o'i, shin addu'a tana da tasiri wajen canza ƙaddarar nan?
Ƙwarai. Duk wanda yake jin tsoron kar ƙaddara ta sharri ta auku a kansa, ko wanda yake fatan ƙaddara ta sharri ta rabu da shi, ko wanda yake neman ƙaddara ta alheri ta same shi ta maye gurbin ƙaddara ta sharri, yayi addu'a. Bayan Allah ya halicci ƙaddara kuma ya ce dole ne, sunnarsa ce kauniya, dole ƙaddararsa ta yi aiki a kanmu, sunnarsa ce shar'iyya, dole mu yi imani da ƙaddara. To kuma sai ya sake kawo mana hanyar da za mu iya samun wato magance matsalolin ƙaddara a kanmu ta hanyar addu'a. Hadisi ne tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Imam Tirmidhi da waɗansu cikin ashabu sunan suka ruwaito daga Salman Al-Farisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yaruddul qada'a illa ad-du'a wala yazidu fil umri illa al-bir. Ba abin da ke canza kaddara sai addu'a, ba abin da ke ƙara wa mutum tsawon kwana a rayuwa bayan Allah ya kaddara masa iya daɗewar da zai yi a duniya sai kyautatawa da nagarta. Waɗannan biyun suna iya canzuwa a wurin Allah, kuma dama Allah ne ya yi ƙaddarar, kuma Allah ne ya yi abin da ya maye gurbin ƙaddarar. Don haka Allah yana da damar da ya ce kaza kuma ya canza ya mai da shi abu kaza. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Ma'anar wannan inji malamai shine Allah ya ce za ka yi talauci na shekara 10, yanzu kuma kana ciki ka shekara 5, saura nawa? Sai 5. Sai Allah ya ce amma idan ka dage da addu'a har gejin addu'arka ya kai kaza, to za a rage yawan talaucin naka, zai tsaya a shekara 5. A madadin nawa? 10. Sai Allah ya sa su duka biyu sai su zama a cikin wato ƙaddarar rayuwarka. Asali shine shekara nawa za ka yi talauci? 10. Amma idan ka cika yawan addu'a za su zawo nawa? Sai a zo a sa maka su a gabanka, sai ka zaɓi wanda kake so. Idan ka zauna haka kawai bagas, kana jira Allah ya baku mu samu, kana ɗan bangar siyasa, kana bara, kana tumasanci, kana kwaram, to sai ka zauna ka yi shekara 10 kafin ka samu canji. Amma idan ka riƙa addu'a kuma ka tashi ka tsaya kana aikin da addu'ar za ta tabbata, to sai Allah ya sa a ɗauki ɗaya tsarin sai ka koma shekara 5. Sai ya zama ko a ce daga shekara 10 an rage zuwa shekara 1, ko daga shekara 10 an rage zuwa shekara 5, ko daga shekara 10 an rage zuwa 0. Duk abin da Allah yake so zai iya yi, shine yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit. Don haka wanne ne ɗaya ba ƙaddarar ba? Kowanne ƙaddara ce. Ma'anarsa shine ba wai Allah zai rubuta za ka yi talauci sai yau kawai sai Allah ya zo ya ce kai na gane wani yana da kirki, sai Allah ya fasa. In kai haka kuma ka jingina wa Allah jahilci a baya, da bai san haka zaka zama ba kenan. A'a, tun da sai Allah ya ce na baka dama ko kai addu'a ko kar kai addu'a yadda ka so. Idan ka yi addu'a, to idan an je accident na wuri kaza, kai za a yi asarar kaya ne kadai, amma ba za ka yi asarar gangan jiki ba. Idan kuma baka yi addu'a ba, za ka karye a hannu, za ka karye a ƙafa, kuma za ka dauje a nan, kuma hancinka zai karkace, ba za ka yi farin jini ba. Duk abin da Allah ya rubuta haka za a yi. Amma sai Allah ya ce idan kuma ka yi addu'a to zai koma kaza, sai Allah ya baka.
Shine ma'anan liman sha'a minkum. Idan kana so sai ka zaɓi wanda kake so, amma wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Kai ba kai ne zaka zaɓi yadda kake so ba, dama Allah ne ya so sai ya ajiye maka zaɓi ɗaya daga cikin biyu, sai ka zaɓi wanda kake so. Kun gane amfanin addu'a? Idan kana yin addu'a akan abu, to yana iya sawa Allah ya canza daga ƙaddara mai muni ya mai da ita zuwa ƙaddara mai kyau, ko daga ƙaddara mai tsanani zuwa ƙaddara mai sauƙi. Ina fata an fahimci wannan. Wannan shine ma'anar la yaruddul qada'a illa du'a, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Dr. Usman Ibrahim Sulaiman Giyaɗe, wani ko wasu idan Allah madaukakin sarki ya jarabce su da kaddara, tunda mun ce dama akwai na alkhairi, akwai mene? Akwai na sharri. To wani idan Allah ya jarabce shi da kaddara kuma ta zamo masa shi a idanuwansa sharrin ne ya bayyana masa, Allah ya jarabce shi da wata musiba, sai yayi ta fushi, yayi ta bacin rai, yayi ta rayuwa cikin kunci. To mutumin da ya zamo irin haka, naji kamar ɗazu kayi magana a kansa, amma dai baka yalwata harshe ba, saboda ba abin da muka yi tambaya akai ba kenan. Za mu so yanzu ka ɗan faɗaɗa zance akan wannan ƙadiyar saboda mu ƙara samun waraka akan wannan matsala. Na'am.
Profesa ya yi dogon bayani akan amfanin da ake samu a cikin imani da ƙaddara. Allah Maɗaukaki ka arzuta mu ba zama cikin bayi masu cikakken imani da ƙaddara. Wannan yana daga cikin ɓangare na amfanin da mutum zai samu a imaninsa da ƙaddara. Ko akasin haka, ya zama ya haɗu da fitina da musiba na rashin yin imani da abin da Allah Maɗaukaki ƙaddara masa, wanda rashin imani da ƙaddara ta musiba da ta same ka, sharrin ya fi wannan asalin sharrin da ya same ka. Ma'ana Allah Maɗaukaki ya jarrabe ka da wani abin da kake ganin kai musiba ce a wajenka, sai ka kasa imani da cewa Allah ne ya ƙaddara maka shi, to rashin imanin musibarsa ta fi waccan musibar da ta sauka. Allah ya sa kun fahimta. Yana daga cikin abin da musulmi ya kamata ya mai da hankali akan sa kowane lokaci, rinka sabunta imaninsa da kaddara, saboda shi zai zaunar da shi lafiya a cikin wannan rayuwa ta duniya. Shi zai zaunar da shi lafiya tsakaninsa da ubangijinsa, kuma ya zaunar da shi lafiya tsakaninsa da mutane. Zai zaunar da shi tsakaninsa da ubangijinsa lafiya, saboda duk abin da bai samu ba, ba zai jingina wani ba. In ka duba ɗazu maganan da prof yake yi, abin da ya faru a Turkiya, ka duba labarin jariri da ɗanyen jego da uwarsa ta afka cikin wannan musibar ta girgizar ƙasa. Uwar ta mutu, duka iyayen yaran sun mutu, gidan gaba ɗaya sun mutu. Kuma uwar abin ya same ta tana da cikin yaron ne, amma cikin ƙaddarawar Allah subhanahu wa ta'ala kafin ta mutu sai ta haife yaron, kuma duk gidan suka mutu, amma yaron aka ɗauko shi. Banda Allah ba zai wannan. Wanda ya yi wannan zai, in ka samu irin wannan nutsuwar da cewa Allah da yake irin wannan abun, za ka gane cewa dukkan abin da Allah maɗaukake kaddara maka shi, wallahi babu wanda ya sai tare maka shi. Wannan zai sa ka huta, ka samu kyakkyawar yadda a gun Ubangijinka, kuma ba za ka rigima da kowa ba. Don haka dan an kaje neman aure an make ka, ba za ka ce babbanta wanda ba ne, gwaggwanta wance kakai ce, wallahi shege tsohuwar nan, ba ruwanka. Za ka ce waye bai baka ba? Allah. Dan da Allah ya baka, wallahi ba wanda ya sai tare ka. Wani bawan Allah ya auri wata mata lokacin rikicin Izala akan maganar taron suna, wallahi uban ya kashe auren sam, ya ce sai ya sake masa yarsa. Yayyai yan nan ta koma, ya ce wallahi ka sake mun ita. Ya sake ta. Yace ai in kaga wannan yarinyar ta koma gidanka, tace wallahi sai dai in ba raina. Sai ya ce to baba zan jira. Eh zai jira.
Wallahi ya barwa Allah, kuma sai Allah ya kawo ajalinsa kusa kawai ya zo ya tashi da ita. Ya barwa Allah. Idan har ka barwa Allah lamari, zai tare ka daga fadawa cikin kafirci. Domin wallahi da yawa daga cikin mutane akan wani abun duniya da suke nema sukan zama kafirai. Saboda wani abun da yake nema ya koma shirka, ya koma sihiri, ya koma abin yan duba, bokaye, yan bori, yan wane ne waɗanda za su ɗora shi akan kafirci. Duk da ya yi imani da ƙaddara, cikakkiyar imani da ƙaddara, wallahi da bai faɗa wancan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda nuna mana muhimmancin duk abin da zaka yi ka mayar da shi zuwa ga Allah, Allah ne mai kaddarawa, cewa yayi kada ka ce lauma, lauma hana ka yi. Idza asabaka shay'an la taqul law anni fa'altu kaza lakana kaza wa kaza, walakin qadarullahi wa ma sha'a fa'al. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce idan wata musiba ta same ka, kada ka ce ai da kaza da kaza da kaza da kaza ne. Yace ai ba dan wane ba da kaza ɗin nan, ba dan wane ya tare mun ba da kaza, da ba dan wane yayi kaza ba da kaza. Manzon Allah ya ce fa inna law taftahu amal shaitan, domin da kaza da kaza ɗin nan budewa ƙofar shaitan take. Qadarullahi wa ma sha'a fa, duk abin da Allah ya kaddara shi to haka yake faruwa. Yana daga cikin abin da zai da kai lafiya. Da yawa daga cikin al'ummar mu abin da ke jefa su cikin shaye-shaye rashin kyakkyawan imani da kaddara ne. Lokacin da matashi ya shiga cikin damuwa, yayi duk inda ake application yayi abu ya gagara, ya kasa imani da kaddara, ya kasa sakankancewa ya miƙa lamarinsa zuwa ga Allah subhanahu wataala, wallahi sai kaga ya fara neman menene zai rage masa wannan damuwar. Saboda rashin kyakkyawan imani da kaddara sai ya tunanin kaman shaye-shaye mafita ce, sai ya fada wata mummunar kaddara wanda da la'alla waccan kyakkyawar kaddara ce. Domin dukkan abin da ya samu mumini na musiba da bakin ciki da damuwa, manzo Allah ya riga ya mara dukkan karan zunubai ake maka. Wahalar da kake sha da wahalar da ka sha da wadda zaka sha duka, in dai ka yadda Allah maɗaukaki ne ya jarrabe ka da wannan abun, ka sani fa kowane lokaci kankarar zunubi ake maka. Inda kaddara ta sharri wani abu ne mummuna wa dan adam a rayuwarsa ko a imaninsa, da Allah maɗaukaki bai jarrabu manyan man bayi ba. Gashi nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama shi kowa jarrabawa, ashaddu nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsalu fal-amsal. Yana daga ciki wani lokaci in zan ba da misali, zaka ji ana yawan magana sai a ce malamai kuɗi ne da su. Ai malaman nan yanzu prof ɗin nan wani sai tsammanin cewa yana da miliyan 100, ko ba ku tsammani ba? Wallahi zunzurutun imani da kaddara ne. Ba mamaki ba ani na aljihunsa, ba mamaki. Amma saboda in kana da imani da kaddara sai ka ci gaba da rayuwarka normal, ba ka da shi, amma wallahi mutane sai tsammanin kana da shi. Baka kai kuka zuwa wajen kowa ba sai wajen Allah subhanahu wataala. Wanda yake da kyakkyawan imani da kaddara, rashi ma shi kara masa imani da kaddara yake yi. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce shi ba lokacin da yake komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala kamar lokacin da ya shiga cikin rashi. Idan ya rasa, aka ce kawo, babu abinci a gidan, babu abin da zai bayar, ya ce babu lokacin da yake jin imani da kaddararsa ya karu kamar wannan lokacin. Sai ya koma zuwa ga Allah maɗaukaki, kuma sai Allah ya kawo masa mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Allah ka sa mu cikin masu imani cikakke da kaddara.
Allah ya saka da alkhairi, dakta. A daidai wannan gabar, dakta, ka faɗaɗa zance ƙwarai da gaske akan maganar masu neman aure. Sai ka ɗan yi tsokaci akan waɗanda suke faɗi tashin neman arziki, neman aiki, magana application da sauransu. Na ga wasu matasa suna ta abin nan, wanda wannan ya nuna cewar muna samun sauƙi a cikin zukatanmu da abubuwan da muke sauraro. To dakta, lokacin abu a yi shi. Shin yadda muka yarda cewa aure da za mu nema duka komai namu na tafiya ne bisa ƙaddarawar Allah, komai an riga an rubuta, arziki da za mu nema, dakta ka yi tsokaci akan mulki, lokacin abu a yi shi.
Shin shi ma duka yana wannan sahun? Kuma wasu kalmomi za a gaya mana, ta iya yiwuwa saƙon zai iya isa ya yi nisa insha Allah, wasu su amfana.
To, duk da cewa dai nan yau fiyawa ƴan uwana ne ayyuhan nasu, ba masu mulki ba ne, amma aka ce yara manyan manyan gobe. Ba mamaki a nan kaga wata ran wani ɗan takarar sanata ne, wani ɗan takarar reps, wani ɗan takarar gwamna, ko wata ran wani ɗan takarar shugaban ƙasa. Kuma wasu suna kusa da masu neman, ko da su ba sa neman yanzu, la'alla saƙon za su isar musu, kuma ana ɗauka wani la'alla saƙon zai iya isar masa. Amma kafin in je zuwa ga wannan kai tsaye, wani misali ɗan ƙanƙani da zan bayar. Shi abu alheri, zallan alherin da kake gani, wani lokacin Allah maɗaukake kan hana ka a lokacin da kai kake ganin cewa alheri ne, ya jinkirta maka shi saboda wani alheri da yake nufi da kai. Wasu mutane guda biyu, wayannan mutanen guda biyun ni na san su ne, ɗaya daga cikin su ma abokina ne. Lokacin da suka je jami'a suna yin digiri, engineering suke karanta. Ɗaya daga ciki ya fi ɗayan basira da fasaha, amma wani ikon Allah sai Allah maɗaukake jarrabe shi, sai ya faɗa wata jarabawa. Wannan ya sa sai abokin karatun nasa da bai kai shi fasaha ba, bai kai shi basira ba, sai ya riga shi kammala makarantar da shekara guda. Wannan abin ya dame shi sosai, har muka tattauna da shi a lokacin, amma sai miƙa lamarinsa zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya ce la'alla akwai abin da Allah yake nufi. Ashe wallahi akwai abin da Allah yake nufi din. Lokacin ban sani ba, shi ma bai sani ba. Wancan ya gama riga shi gabawa da shekara ɗaya, ya zo ya yi sabis. Shi kuma bayan ya gama da shekara ɗayan da ya zo sabis ɗin ma a wannan shekaran sai aka cire shi, bai samu ya shiga ba. Sai ya zama ya ba shi shekara nawa? Shekara 2. Wallahi bayan shekara 2 nan ya zo ya yi NYSC ɗinsa, sai kawai ga wata dama ta zo, za a ɗauki ma'aikata a NNPC, amma sai aka ce ana son fresh, wanda yanzu yanzu ne ya gama NYSC ɗinsa ne. Kaga abin mamaki? Wallahi ɗayan yana gani, yana ji, yana gani, interview ma bai shiga ba. Ɗayan kuma ya shiga interview kuma ya samu aiki, har yanzu hakan ma'aikacin NNPC. Ɗayan shi ma na nan yana aikinsa ba laifi, yana koyarwa a LEA. To kaga wato duk abin da kake nema, wajibi ne mu fahimci wannan. Lokacin da kake neman abu, wallahi kar ka yadda ka kauce wa hanyar Allah subhanahu wataala akan neman wannan abu. Kuma dan ka nema baka samu ba bana, kada ka yi tsammanin cewa shikenan alherin Allah ya wuce ka. La'alla wani tanadi Allah maɗaukake maka a wani lokaci, ka mai da lamarinka zuwa ga Allah, Allah zai dube ka. Da haka duk wata kujera da kake nema, ka sa ta ma'auni. Kar ka yadda ka kauce wa dokar Allah lokacin da kake nema, domin kai alheri kake nema, kuma baka san aina alherin yake ba. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Da haka in ka nema baka samu ba, ka ce akwai abin da Allah yake nufi, sai ka hutar da kanka. Sai ka hutar da kanka. In baka samu ba, tunda dai abin da kake so ne, kana ganin cewa akwai wani alheri a ciki, kuma akwai amfanin da zaka yi wa mutane, kar ka gajiya. Ista'in billahi wala ta'jaz. Ka nemi taimakon Allah, ka ci gaba, ka bari wata shekara tana zuwa, wata tenuwa tana zuwa, sai ka sake nema a gun Allah subhanahu wataala. La'alla akwai jinkirin da Allah madaukake maka. Da aka ga mutum yayi ta faɗi tashi, ya ta nemo wata karamar kujera la'alla, amma Allah madaukake bai kaddara masa wannan karamar kujerar ba, yayi ta bakin ciki, yayi ta damuwa, yayi ta damun kansa, sai kaga Allah madaukake zo masa wata tukuici da kujerar da tafi wancan kuma a lokacin da bala Allah bai tsammani ba. To don haka duk waɗanda suke shiga harkar siyasa ya kamata su sa wannan a gaban su. Mu musulmai ne. Musulmi shi duk abin da yake nema kullum yana neman alherin Allah ne. Kuma kada ya fushi da abin da Allah madaukake kaddara masa, kada ya kirkiri rikici na gangan. Ka san 'yan siyasa suna da wannan, wallahi ya sani ya faɗi, ya san ya faɗi, amma haka zai kirkiro wata ƙarya ta gangan ya je kotu. Na rasa dalilin wannan abu. Ka san kai ƙarya kake yi wannan abin da ka kirkiro, kuma ka tafi kotu ka je kai ta wahala, kai ta wahala, ko ma ka je ka ba da wani cin hanci wa alƙali dan a ƙwace kujerar a baka.
Baka yadda da abin da Allah maɗaukaki ya rabe ka da shi ba, la'alla wannan kujerar ta zama wata maimakon kaddara ta khairi ta zama kaddara ta shari'a wajenka, saboda hanyar da ka bi ka kaucewa Allah maɗaukaki wajen nema. Ina roƙon Allah maɗaukaki ya mana zaɓe na gari.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. Professor, imani da kaddara shin yana da wasu matakai? Ina nufin mu samu ƙarin bayani akan maratibul imani bil qadar. Yayi haka?
Na'am. Alhamdulillah. Al-imanu bil qadar malamai suka ce yana da martaba guda huɗu. Kowane mumini idan zai yi imani da Allah akan kaddara, yayi imani da shi akan waɗannan matakai guda huɗu, sai ku riƙe su kuma mu sa su a cikin aiki. Na farko ita ce martabatul khalq. Na biyu ita ce martabatu al-ilm. Na uku ita ce martabatu al-kitaba. Sannan ta ƙarshe ita ce martabatu al-mashi'a. Waɗannan maratib guda uku, guda huɗu ga ma'anarsu kamar haka. Da farko akan imani da ƙaddara ko mecece. Misali, ga mu a nan mun zo wannan karatun, ba da misali da zahiri. A wannan rana ta yau, kuma a wannan masallaci, kuma a wannan lokaci. To ka yi imani da cewa Allah ne ya halicci wannan zuwan namu. Ma'anar Allah ya halicce shi shine da mu ɗan adam da aikin da muke yi duka Allah ne ya halitta. Kamar yadda Allah ya halicci annabi Adam ya tsaya kyam, fa idza sawaituhu, da ai dai gama halittar sai ya tsaya kyam ba rai. Sannan sai wa nafakhtu fihi min ruhi, sai kuma ya sa masa rai. Sannan daga baya sai Allah ya sa shi aiki ce uskun anta, sai ya fara motsi. Mu ma mu yarda da cewa yadda Allah ya halicce mu a haka, inda ya ga dama da mu kyam ne a wuri ɗaya, don haka ya halicci bishiya ba za ta taɓa iya matsawa da kanta ta je wani wuri ba. To amma Allah sai ya kaddara mana muna iya motsi. Da muka zo motsin kuma sai Allah ya kaddara waɗansu daga cikin halittun Allah idan suna motsi, ballantana tsutsa mai kafa 100 su iya tashi sama, amma ta yiwu ba yadda suka so ba kenan. Mu duk da ba ma tashi sama, amma mun fi tsuntsaye, dukkansu suna mana hidima ne. Wa minhum man yamshi ala arba, wani yana tafiya akan kafafu huɗu. Wannan motsin da muke yin duka da harakat din duka kaddara ce ta Allah. Don haka kai imani da cewa Allah ne ya kaddara halittarka, kuma shi ya kaddara duk aikin da kake yi. Shi ya halicci wannan aikin. Yanzu ina kallon nan, sai na juya na kalli waɗannan. Wannan juyawar da na yin halittar Allah ce wallahi. Inda Allah bai ga dama ba, akwai ran da ina kallon nan ina so in juya nan amma ba zan iya ba. Akwai ranar da za ta zo, in ma na samu damar kenan, ina tsaye mutane suna kallo na ana so za a cire raina, wa antum hina idhin tanzurun. Ina kallo amma kai da kake gani kamar kai nake kallo, ba kai nake gani ba, ina ganin mala'ika ne. Wannan lokacin yana zuwa akan kowa daga cikinmu. Wannan shi ya nuna Allah ne ya halicci dukkan aikinka da motsinka da shirunka, duka Allah ne ya halitta. Wannan shine martabatu al-imani bil khalq. Ina fata an fahimta ko? Kayi imani da halittar Allah akan komi. Ma'anar wannan shine ba abin da ya shigo cikin wannan duniyar ta Allah sai da Allah ya shigo da shi. Duk abin da kake gani a duniyar nan Allah ne ya shigo da shi, ko kai tsaye ko ta hanyar wani cikin abin da Allah ya halitta. Wannan kafet ɗin da wannan abin duka mu muka kera mu ɗan adam, amma mu ɗin waye kera mu? Waye ba mu yadda za mu yi? Waye sa hannayenmu suka motsa? Don haka Allah ne duk yayi komi da komi by extension.
Ko wanda Allah yi directly ko wanda Allah yi indirectly, amma komai da ka gani a duniya Allah ne ya halitta. An fahimta? Shi yasa Allah ya ce wa khalaqa kulla shay, komai Allah ne ya halitta. Allah ya ce Allahu khaliqu kulli shay, Allah shine mai halittar komai. Martaba ta biyu ita ce martabar imani da cewa Allah ya rubuta komi. A'a, Allah ya san komi. Duk abin da ya taɓa faruwa, da duk abin da zai faru, da abin da ma ba zai faru ba, inda a ce zai faru ta yaya zai faru, Allah ya san shi. Wannan shine martabatu al-ilm, sanin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya san komi, sani na ƙwaƙwaf. Shi yasa malamai suke ba da misali da cewa idan kana magana akan ilimin Allah, bai fa tsaya akan Allah Maɗaukakin sarki ya san kiyashi baƙi a cikin duhun dare baƙi inda akwai hadiri mai duhu akan baƙin dutse yana motsi, ina zai je, ina ya fito, me zai je yi, wallahi Allah ya san shi. Kana cikin tafiya wani lokaci da ka tsaya sai ka ji dan wani abu na motsi, sai ga kiyashi ne. Allah ya san ina ya fito kuma ina zai je, kuma Allah ne ya ce ya hau kafarka. Wannan sanin na Allah zaka iya kwatanta shi da hankalinka ma ba zai taba iya auna wannan ba. To wannan shine sanin Allah. Wannan duka ma mai sauƙi ne. Shi yasa Allah ce inna zalika ala Allah yasir. Wannan duk mai sauƙi ne, kar ka ɗauka wai ka to lalle Allah yana aiki. Ba wani aiki ba ne a wurin Allah sanin wannan. Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ard inna zalika fi kitab inna zalika ala Allah yasir. Allah ce wannan abu ne mai sauƙi. Sannan akan wannan ilimin Allah ya hada har da abin da baka ga ya faru ba a duniya, inda zai faru ta yaya zai faru. Malamai suna ba da misalai da yawa, babu lokacin da zan yi ta maimaita su wannan. Yanzu dukkanmu aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, yaya maganar ƴan ƙananan yara ne, ina za su je ne idan sun mutu, za su je aljanna ne ko za su je wuta? Sai Allah ya ce Allahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu a'lamu bima kanu amilin. Allah shi ya san menene aikin da za su yi inda sun girma, da suka mutu ƴan ƙananan nan, da a ce za su girma. Kuna fahimta da kyau? Ƴaƴan kafirai kenan. Da a ce za su girma, shin za su yi imani su ko ba za su yi imani ba? To Allah zai kai su inda sun girman ina za su yi, can Allah zai kai su. Idan dama inda wane ya girma har ya balaga kafin ya mutu, musulunci zai yi, to in ya je lahira Allah zai fasanu yassiruhu lil yusra, Allah zai yassare masa aljanna zai je. Idan kuma dama wuta zai je, to Allah zai yassare masa ta yadda wuta zai je a ƙarshe, saboda dama a nan duniya Allah ya san inda ya zauna wuta zai je. Ina fata an fahimta da kyau. To wannan shine martabatu abin nan al-ilm, shine sanin Allah madaukakin sarki. Duk yana cikin wancan ayar, shine inna Allaha bi kulli shay'in alim. Wallahu ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linu. Wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linu. Sannan sai imani da martabar imani da rubutun da Allah madaukakin sarki yayi. Wannan abin da Allah ya halitta da wannan abin da Allah ya sani, duk Allah ya rubuta shi. Duk abin da kake gani yana faruwa a duniya, kullum fi kitabin mubin, fi lauhin mahfuz. Wani kundi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta komi. Lokacin da Allah ya fara yin halitta, sai Allah ya halicci alƙalami, sai ce uktub, yi rubutu. Ya ce wa ma aktub, me zan rubuta? Sai ce ka rubuta dukkan abin da zai faru. Sai Allah ya rinka masa dictation yana rubutawa. Sai rubuta komi har da zaman mu na yanzu. Wallahi akwai a cikin littafin Allah, ba kawai zaman mu na yanzu ba, wannan abin da ke fitowa daga bakin ina karanta abin da Allah ya rubuta ne. Ba abin da ɗan adam zai faɗa ko abin da zai ƙudurta a zuci face yana rubuce a cikin Allah, a cikin littafin Allah, kuma Allah ya sani. Da sharri da alheri duk in ka sani a duniya duka yana rubuce a wurin Allah. Kai dai sai ka yi iya gwargwadon wanda aka zanna maka a cikin ƙaddararka. Sannan sai na ƙarshe shine mashi'ar Allah, cewa idan abin ya zo faruwa ta yaya zai faru.
Yanzu ba gashi nan ɗazu dakta yake cewa ba, tun yaushe ake ta sa za a yi wannan zaman. Yadda Allah yake so haka zai faru. Mun ce muna so a yi wannan zaman a yau, mu mun gama tsara namu, sai Allah ya ce liman sha'a minkum an yastaqim, wanda yake so yayi, sai muka zo za mu yi. Kowa yana son yayi abin da yake ya ga dama, kuma za mu iya yi, amma fa wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Da mu uku ne, sai Allah ya maida mu mu biyu, amma sai Allah ya kawo canjin wani kuma wanda zai maye gurbi. Wannan duka fatsari ne na Allah, tunda shi Allah tuntuni yana kallon mu ne, ya san ga yadda za a yi. Duk abin da kaga yana faruwa a duniya, Allah ya riga ya gama tsara kayansa, kawai dan adam yana wahal da kansa ne. Shi yasa ga wata nasiha nan a taƙaice ga dukkan ƴan uwanmu ƴan siyasa, da waɗanda aka zaɓa, da waɗanda suka yi zaɓe, da magoya bayansu, da waɗanda suka faɗi, da waɗanda suka ci. Wallahi ƙoƙarinka da kamfen ɗinka da kuɗin da ka kashe da yawan magoya bayanka ba shi yasa ka ci zaɓe ba, yana cikin ƙaddarar Allah ne za ka ci zaɓe. Mun gani ba ɗaya ba ba biyu ba, wanda bai sha wahala ba, bai yi komi ba, Allah ya bashi a bagas. Wanda ya ci zaɓen, an yi haka a ƙasar nan, an gama cin zaɓen, an yi declaring ɗinsa winner, kafin a rantsar da shi Allah ya ce zo ina neman ka. Wani a can a zaune sai Allah ya ce zo kai ne zaka zama gwamna. Ashe ba yawan magoya bayan ka, ba yawan wane ne shi yake sa ka zama ba. Wani kuma an gama wahalar a kansa, ya zo ya hau, amma Allah ya ce hau ka fara, amma ba kai zaka gama ba. Ta yiwu yayi niyyar in ya gama ma zai yi tazarce, ko rabi bai kai ba, Allah ya ce ka zo ina neman ka, bai je ba. Sannan an yi kuma wanda za a gama komi wanda ɗan adam ya tsara, an ce wane ya faɗi, ashe a wurinku ne ya faɗi, a wurin Allah kuma shine gwamna. An yi declaring cewa shi loser ne, wancan kuma winner ne, har wancan yana ta celebration, ashe ba shine gwamna ba, yau yana magana zai yi tazarce. Don haka wannan shine mashi'ar Allah, yadda Allah yake so haka abu yake faruwa. Kar ka ɗaga hankalinka ɗan uwana, ka nema a wurin Allah ba a hana ka ba, amma idan ka rasa kar ka zargi kowa, ka zargi kanka, sannan ka dogara ga Allah. Akwai wani kuskure ne da ka yi, shi kuma Allah maɗaukakin sarki sai ce to ba zan maka yadda kake so ba, saboda kai ma baka yi yadda nake so ba a wuri kaza. Sai ka zo ka tuba, sai Allah ya ce to tunda ka tuba ka yarda cewa ka gaza, to bari a taya ka sai a baka. Fabtagu indallahi rizq, ku nemi arziki a wurin Allah. Duk abin da muke nema wallahi akwai shi a wurin Allah. Kuma duk abin da kake nema Allah ya taɓa bawa wanda bai kai ka ba. Zaka me yasa zaka daga hankalinka ka ɗauka me yasa kai kai ne kaza, me yasa? In Allah ya ga dama lokacin ka yayi zaka yi. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Allah ne yake zaɓe asali. Ku dan adam za ku je ku daddangwala, ku je ku yi waye, sai ku zo ku zauna kuna jira sai wane sai namu. Don Allah ku so wanda kuke so, amma ku rinka son sa tare da imani da kaddara. Idan Allah ya ce zai yi, zai yi. Idan Allah bai ce zai yi ba, wallahi ba zai yi ba. Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Zaman da yayi daɗi, amma kuma lokaci yana hararan mu. Don haka yanzu za mu ba da dama ne wa waɗannan malamai su amsa mana tambaya ɗaiɗai. Insha Allah ta'ala sai mu rufe zaman namu. Bari sake komawa gare ka dakta, saboda kai ka buɗe sai dakta ya rufe mana. Game da batun maganar wayannan maratib na imani da kaddara, game da maganar maratib da kai na maganar imani da kaddara, kai magana wancan din na da muhimmanci, ina so ka dan yi tsokaci a kai haƙuri. Kai magana akan martabar halitta, cewa Allah madaukakin sarki shi ya halicce mu da duk abin da muke aikatawa. To akwai wata shubuhar da wasu suke yadawa a cikin kwakwalen mutane ko suke jefawa a cikin zukatan mutane na cewar
Kullum malamai suna kira gare mu cewa mu yi imani da Allah, mu aikata ayyuka na gari, saboda mu yi tanadi da tattali mu samu guzurin tafiya aljanna. To amma kuma Allah ya riga ya kaddara wa kowa makomansa, ko zuwa aljanna ko zuwa wuta. To in haka ne, me ne yin wannan aikin? Me yasa za a yi ta ce ku yi imani ku yi aiki bayan kuma makoman an riga an kaddara? Dakta, ka dan mana takaitacce a taƙaice insha Allah.
Na'am. Allah riga ya kaddara makoma, kuma wuta Allah riga ya halicce ta. Wattaqun nar allati uiddat lil kafirin. Sana Allah riga ya halicci aljanna. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Ita ma aljanna tana nan. Kuma duk ɗan aljanna akwai listin su a wurin Allah. Ba wai sai an je ranar kiyama ne in Allah ya gama maka bincike, in ka ci sai a ce to ka ci aljanna, good. In ka ci wuta zai a ce ka ci wuta saboda baka amsa tambayoyinka ba. Dama list ɗin ƴan aljanna yana wurin Allah, list ɗin ƴan wuta yana wurin Allah. Kai ma an gaya maka, an riga an rubuta tun kana ciki wata 4 aka sa mala'ika ya zo ya rubuta shaqiyyun aw sa'id, kai ɗan wuta ne ko kai ɗan aljanna. Amma Allah bai sa ka fito ka sani ba, sai Allah ya riƙe shi a wurinsa shi kaɗai. To tambayar da malam yake yi ita ce, tunda Allah yana da list ɗin, me yasa za mu yi ta aiki? Kawai mu jira mana, je kawai sai Allah ya kira list ɗin. Saboda ko na yi aikin, idan list ɗin bai faɗa ta inda zan ci ba, ai akwai hadisin inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi amali ahli an-nari fayadkhuluha. Ta yiwu in ta aiki ma ashe ni dan wuta ne ban ma sani ba. Ta yiwu kuma in yi ta aiki in tsammani ashe ni ashe dan aljanna ne, muna ta ganin wannan. A'a, a haula alladhina aqsamtum la yanaluhumullahu birahma, wayannan su ne ba za su shiga aljannan ba, udkhulul janna, ashe yan aljanna ne. To bari ku ji yanda al'amarin yake. Wasu suka zo suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rasulullah, fi mal amal, me yasa ake yin aiki ne bayan Allah ya riga ya san inda kowa zai je, kuma Allah ya riga ya tanadar wa koma makomarsa, me yasa za mu yi aiki? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, i'malu, ku yi aikin ku. Aiki shine naku, makoma kuma yana hannun waye? Fa kullun muyassarun lima khuliqa la. Kowane ɗaya daga cikin ku ana sauƙaƙa masa hanyar abin da aka halicce shi, inda list ɗinsa yake ne. Idan ka ji kana da hope akan aljanna kuma kana ta aikin 'yan aljanna, to alamun list ɗinka dama na 'yan aljanna ne. Idan ka ga ka ce kai haba da Allah, ai aljanna kan ta mai rabo ce, kawai kai abin da ka ga dama, to dama kai ba dan can ba ne. Don duk wanda yake dan wuri zai damu, zai yi ta ƙoƙari ya ta hoɓɓasa don yana tsammani can zai je. Yanzu wanda yake da arziki, ka je ka ce masa kai Allah gabata, ka daina wani wahala, ɗebi kuɗin da yake hannunka kawai ka kashe, ka more abinka, ka daina sa jari a wuri kaza, ka daina yiwo sari. Ta yiwu in ka yiwo sarin ma faɗuwa za ka yi, ta yiwu in ka sake investing kuɗi a wuri kaza ma duk gobara za a yi, ta yiwu wani ma ya yi gobara. Kawai ɗebi iya kuɗin ka ka kashe na yanzu, gobe kuma Allah kai mu ka jira na Allah zai yarda. Duk mai irin wannan tunani zai yi arziki? Ba zai taɓa yin arziki ba. Shi yasa duk wanda kaga yana da irin wannan dama baya da hanyar yar aljanna ne. Duk wanda yake dan aljanna zai yi ta ƙoƙari kuma yana da hope, shine faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake da hope falyamal amalan salihan, ya ci gaba da aiki. Karka yarda wannan tunanin ya zo maka ka fara cewa to shi Allah tunda ya riga ya tanada, me yasa kuma to zai ce mu yi ta yi? Kawai ya bar mu mana, in an je kawai je sa wanda ya ga dama, tunda ya ce yan aljanna shine zai shigar da su, yan wuta shine zai azabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulli shay, duk wanda na ga dama in kona shi sai na kona shi. Don haka me yasa kawai in jira mana in ga Allah ya abin da ya ga dama? In kaga ka fara wannan alama, fa innahu min alamati shiqai, dama halakai dan wutan ne. Wanda duk yake dan aljanna yana jin tsoron wuta, kuma ana fara maganar wuta zai ce a in Allah ya da ni ba dan wuta ba ne, zai yi ta ƙoƙari. Sannan duk mutumin da ya gaya maka irin wannan, sai ka ce masa to wa yake kosar da mutane? Allah. Wa huwa yut'imu wala yut'am, shi ba a ciyar da shi, shike ciyarwa. Wala yat'am, shi kuma baya ci.
To sai ka ce tunda haka ne, in Allah ya ga dama ai zai iya ci da ni, kawai sai ka ƙi cin abinci. Ko kuma ka ce kana son ɗa amma kar ka yi aure, Allah ka ban ɗa, kai ta addu'a. In aka tashi yin ruwan sama a yadda na ɗa, kawai sai ka cafke, anzil alaina ma'idatan minas sama, kawai sai ka ga ɗa ya sauko. Allah ya taɓa yin haka ne? Ba zai iya ba ne? Amma haka yake yi? To yana ba aljanna haka kawai kyauta baka nema ba? To wannan shi yasa ko da a ɗabi'arka ta rayuwar duniya ka san sai ka yi gwagwarmaya kafin ka samu, don haka lahira ma sai ka yi gwagwarmaya kafin ka samu. Ɗaya daga cikin imani da ƙaddara shine ka tashi ka nemi aljanna, saboda ka san ƙaddara ta Allah ta sa ba wanda zai samu aljanna sai wanda ya nema. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha, sai wanda ya aiki wa lahira irin aikin da ya dace wa lahira kafin ya samu lahira. Don haka ka tashi kai aiki shine imani da kaddara. Amma ba imani da kaddara shine ka sallama wa Allah ka ce Allah sai yanda ka ga dama ka yi da mu ba. Akwai ta'aliki na ƙarshe dangane da wannan tambaya ɗazu da nake ce mishi ya tambayi wannan tambaya. Shine wata tambaya ce da waɗanda suke mulhidai suke yin ta a yanzu haka, suna challenging ɗin musulmi bayan batun wannan maganar ta 'yan ƙadariya da 'yan jabariya. Shine suna cewa wai me yasa Allah ya halicci sharri, ya san kuma sharri ne, in ba kawai don a zo a ɗaga wa mutane hankali ba. Wani ya tambayi Zakir Naik, in ba ku manta ba, ya tambaye shi ya ce mishi, a wai yanzu Allah ya ce shaiɗanin rajim, kuma Allah ya tsine masa, kuma Allah ya ce kai tsinanne ne, kuma sai Allah ya kawo shi duniya sai ya ce baraka mutu ba ila yaumi yub'athun, har ta tashi kiyama kana nan. Yace me yasa Allah zai mana wannan? Shedan alheri ne? Kullum kana cewa a'udhu billahi, to me yasa Allah ya kawo shi? Kuna fahimta? Duk abin da Allah ya akwai hikima a ciki. Duk abin da Allah ya akwai hikima a ciki. Babban amsar da zaka ba mutum irin wannan, wanda yake da irin wannan tunanin, sai ka ce mishi yadda zuciyarka take so a ba wa mutum absolute fundamental right, shi yasa Allah ya baka absolute fundamental right akan ka yi abin da kake so. Sai ka ce mishi kai da kake irin wannan tambayar, da kake challenging din Allah, alamu suna nuna cewa kai dan wuta ne, kuma kana so ka je wutan ne. To in kana so ka je, ya za a ya taimake ka ka samu ka je? Shine Allah ya aiko da wanda zai taya kai raka ka. Amfanin shedan kenan. Saboda duk wanda yake son rahamar Allah yake kwaɗayi, ba zai tsaya yana tambayar Allah me yasa kai kaza ba, zai sallama wa Allah ne sai ya ce amanna bihi kullu min indi rabbina, amma kuma Allah a gaya mana kaza. Sai ya tambaya cikin ladabi. Amma duk wanda kaga yana irin wannan tambayar, to faqad sa'alu Musa akbara min zalika. Tun dama an saba da irin wannan, duk wanda kaje yana irin wannan tambaya dama kasurgumin arne ne, kuma duk bayanin da ka masa ba zai taba sa ya gane ba. Ina fata ana fahimta. Don haka sai ka ce masa dalilin da yasa Allah ya kawo sharri a duniya shine saboda irinka. Inda duk irina ne a duniya da ba a buƙatar sharri. Ina fata an fahimta. Amma saboda akwai irinka shi yasa sai Allah ya halicci sharri, saboda kana buƙatar harkan sharri, shi yasa ma ka ƙi kai imani da shi, sai Allah ya baka dama domin kana so ka je wuta, kuma shi ka zaɓa. In ba a kawo irin su shaidan da sharri ba, ta ya za a yi ka samu dama da za ka je inda ya dace da kai? Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To Allah ya saka da alkhairi. Dr. Usman Ibrahim Giyaɗe, mun taho gare ka domin ka rufe mana wannan zaman namu, kulasar abubuwan da muka tattauna a taƙaice. Ta iya yiwuwa kuma akwai wasu 'yan saƙonni da zaka so ka isar. Mu yi amfani da miƙa wannan abin magana zuwa gare ka domin rufe zaman namu insha Allah.
Ni ɗan abin da zan ƙara jan hankali ne zuwa ga 'yan uwana ɗalibai. Waɗannan fannoni wajibi ne mu tsaya mu karanta su, mu fahimce su, ko mu karantar da su al'ummarmu. Amma kula da Wasu bayanai da Prof yake yi na ilimin muka da suke na addinin musulunci ne, kuma akwai mulhidai waɗanda kullum suke ƙoƙarin su yi mana challenge a kansu. Matuƙar ba mu tsaya mun yi karatu, mun fahimci matsalolin a addinance, mun yi kuma wasa ƙwaƙwalanmu ta inda za mu gano a hankalcen yaya za mu ba su amsa ba, to gaskiya muna cikin matsala. Da wannan magabatanmu za ka ga suka yi fintinkau irin su Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama. Za ka ga irin waɗannan abubuwa idan suka zo, idan aka kawo masa shubha ta hankali, ba zai ja aya ba, ba zai ja hadisi ba da farko. Tunda hankali ka kawo, da hankalin zai yi ta fama, ya yi ta buga maka ƙwaƙwalwa, ya rikita ka, ya baka amsosi 100 da hankalin naka, sai ya gama kuma sai ya gwada maka shi fa madogararsa ba hankali ba ne, amma yana gamawa sai koma kuma ɓangarensa, sai ya ce wa ƙarƙar Allah ta'ala. Dan ka gane shi madogararsa me? Littafin Allah, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma tunda kai abin da kai imani da shi hankali ne, to bare baka amsa a hankalin naka. Wani bawan Allah a ƙasar Saudi Arabia ya tafi ƙasar Turawa. Da ya je Turai, wani ɗan uwansa ya yi shekaru da yawa a Turai bai zo ba, sai suka haɗu da shi. Da suka haɗu da shi suna tattaunawa, shekara da shekaru ba su haɗu ba. Lokacin sallah ya sai ce bare zo ya sallah. Ashe shi wancan mutumin ya yi ridda. Sai ce har yanzu baka daina wannan abun ba? Sallah har yanzu baka bari ba? Wannan al'adar, tsohuwar al'adar Larabawa, a zama tsohon yayi. Ya ce har yanzu kana wannan sallar? Har yanzu kana azumi? Ya ce duk na yi. Da ya je ya sallah ya dawo, yana ta kallon sa yana sallah. Sai ya ce yanzu wannan sallar da kake yi kana yi ne don me? Ya ce yana yi ne don ya samu kyakkyawan sakamakon an je lahira. Sai ce yanzu da Allah wannan sallar da kake ta yi kullum, ka yi da safe, ka yi da yamma, ka yi da daddare, yanzu lahirar nan ba gaske ba ne, me ribar da ka samu a ciki? Tunda shi yana kokonto ne yanzu. Ya ce kana yin azumi ma? Ce eh. Ya ce yanzu wurin wannan da kake sha, in aka wayi gari ba gaskiya ba ne lahiran nan, yanzu me amfanin da ke azumin nan, me zai maka amfani? Ya ce kuma kana san kana da kuɗi, kana zakka ko? Ya ce to me amfanin da zai maka? Shine shi mutumin sai ya ce to gwara ni ma in yi amfani da hankali na. Ya ce sallan nan da kake ganna yi, ya ce kaddara ma in ba da gaske ba ne, in aka je lahira, in ba a je lahirar ba, ai ko ba komai na exercise. Kuma exercise ko ka san yana da amfani a jiki ko? Da safe zan yi, in yi sujjada, in yi ruku'u, in tashi, in yi waye, in yi waye, kullun zan yi, zan yi da asuba, zan yi da azahar, zan yi da asar. Yace ba exercise ba ne? Yace eh, kai exercise. Yace azumi ko ka san dai a likitance ma likitocin sun nuna cewa barin ciki babu abinci tsawon lokaci irin wannan yana amfani a lafiyar jiki. Yace haka ne. Yace kuma san a duniyance ma ai taimakawa marar barar ƙarfi ai abu ne mai kyau, za a yabe ni ko bana nan. Yace eh gaskiya ne. Yace to kai kuma in ya wayi gari gaske ne lahirar ba kai sallar ba, kai me za ka yi? Ya za ka yi kai? Muka je lahirar da gaske ne, kai yanzu ya za ka yi? Ina wait are we wait abin nan way out ɗinka? Ba ka yi azumi ba, ina way out ɗin aka je? Wala saddaka wala salla walakin kadzaba wa tawalla. Kaga in ka karo mata musu aya wannan ba sauraron ka zai ba, karan da dabba yadda da shi ba. To wannan abin yana buƙatan gaskiya dole ne ya zama na cewa mun karanta addinin mu, mu rinka tare da tanadai akan irin waɗannan abubuwa, saboda challenging suna zuwa da yawa. Duniya kullun ƙara wayewa ake yi, duniya kullun ta zama abu ɗaya, shubuhohi kullun ƙara yawa suke a duniya, ta inda baka tsammani sannan zaka ga matsala ta bullo maka. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya muna gamdakatar da ilimi wanda zai amfane mai amfani al'ummar musulmai. Allah maɗaukaki ya ƙara mana imani da jajircewa akan alkitabu was sunna. Allah maɗaukaki ya saka wa waɗanda suka shirya wannan zama, a ɗaliban Gwallaga 2012 ko 2012, wannan niji Kanuna ne ma ina ga ko Dan kaga na bar karantarwa a Gwallaga tun 2004. Kaga na ga ɗaliban, ina ga dokta kan tattaba kunnensa ne ma. Dan na ga ya bar Gwallaga da wani shekara 15 ma ina jin suka zo. Allah maɗaukake saka musu da alkhairi, kuma suna da ƙoƙari irin wayannan abubuwan. In ba na manta ba, shekarun baya sun taɓa shirya wani program mai kama da irin wannan. Ina ƙoƙari gaskiya, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa a cikin mizanin su na ayyukan lada. Jagororin masallacin nan da suka ba mu dama, muna musu addu'a su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Babban limamin masallacin ya tafi umra, muna addu'a Allah madaukake ya dawo da shi lafiya, kuma Allah ya karɓi aikin da ya tafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna fatan Allah ya saka wa waɗannan manya-manyan maluma namu da alkhairi. Allah ya amfanar da mu da abubuwan da muka saurara, Allah ya sa ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Addu'o'in da shi dakta yayi ga waɗanda suka shirya wannan shirin da waɗanda suka ba da masauki wa shirin da mu da muka amsa gayyata muka zo muka halarta gaba ɗaya, Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya sa mana a mizanin kyawawan ayyukanmu. Akwai 'yan jawabai na godiya daga su waɗanda suka shirya shirin. Ban sani ba za a kira sallah ne tukunna ko kuma za ku gabatar da jawabin ku in an yi sallah kawai, an kira sai a yi sallah gaba ɗaya. To shikenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah, a zahirin gaskiya muna nuna godiyarmu farko wa Allah subhanahu wataala da ya kaddara wannan naduwa na kaddara. Allah ya taimake mu muka samu muka shirya kuma muka gabatar. Wannan naduwa ɗin, kamar yadda aka yi ta jawabi a farko, wato gaskiyan magana babu abin da za mu cewa wayannan malamai da suka ba da lokacinsu suka zo suka mana karatu filla-filla. Sannan ina da tabbaci cewa insha Allah da yawa da ni da sauran wanda suka saurara mun samu waraka akan cututtuka da daman gaske. Muna addu'a Allah ta'ala ya saka musu alkhairi, Allah ta'ala ya albarkaci zuriyansu, ya albarkaci rayuwansu. Sannan muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wataala da ya mana ni'ima da su a wannan gari namu da Najeriya da duniya baki ɗaya. Allah ta'ala ya ninninka mana irin su, Allah ta'ala ya ƙara musu tsawon rayuwa mai albarka. Mu kuma da muka taru muka saurari wannan karatuttuka, Allah ta'ala ya ba mu dama da iko na yin aiki da abin da aka karantar da mu. Wayannan jama'a da suka yi ta ƙoƙari masu ɗauke-ɗauke tun daga kansu Sunna TV, masu ɗaukan karatuttuka na abin da ya shafi social media da masu ɗauka a TV, su ma Allah ya saka musu da alkhairi, domin suna ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. Ana wannan karatun a daidai lokacin da ake yi kuma ana watsawa a duniya ana sauraro. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da abin da aka karantar da mu. Kwamitin wannan masallaci su ma sun yi ta haƙuri da mu, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma sun yi ta ɗawainiya, Allah ya saka da alkhairi. Dukkan wanda suka taimaka ko ban ambace su ba, Allah ya san su, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Mambobi na kwamitin mu na 2012, Allah ya saka musu da alkhairi. Su suka ɗauki ɗawainiyan wannan al'amari kacokan tun daga farkon sa har ƙarshe. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya nuna mana ƙarshen wannan naduwa lafiya. Muna ƙara jaddada godiya ma waɗannan gingima-gingiman maluma da suka zo suka tsaya tsawon lokaci suka gabatar mana da wannan karatu. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Sannan muna ƙara godiya ma kwamitin wannan masallaci da suka ara mana masallaci muka gabatar da wannan karatu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi. Mun samu labarin cewa shi Dr. Zubairu Madaki ya yi tafiya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya dawo da shi lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana tsawon rayuwa mai albarka.
A ƙarshen ƙarshe, kafin a kira sallah, akwai jawabi na shi babban na'ibin wannan masallaci, Malam Kabiru Abdullahi Filu, wanda zai gabatar daga shi insha Allah sai a kira sallah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. A madadin kwamitin wannan masallaci, na farko muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kaddara aka zo aka gabatar da wannan karatu, aka kama na wannan kyakkyawan guzuri a wannan masallaci. Allah ya saka da alkhairi. Su wayannan ɗalibai na wannan kwamiti, muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma wayannan manya-manyan malamai namu da Allah ya sa aka jawo su suka zo suka gabatar mana da wannan karatu, wadda jin su kawai su zo nan ba ƙaramin aiki ba ne. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma a madadin kwamitin wannan masallaci muna ƙara godiya ga al'umma da suka ba mu haɗin kai, da fatan Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah kuma shi amfanar da mu cikin abun da aka karantar da mu, Allah ya ba mu ikon yin aiki da abun da aka karantar da mu. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.